لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة، الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم.
الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Yan uwa masu kallon mu, ina jaddada mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda muke tattaunawa da babban malaminmu Dr. Mansur Ibrahim Sokoto, limami a masallacin Abu Huraira kuma jagora ko shugaba na cibiyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana cibiyar as-sahaba wa Ahlul Bait, cibiya ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa gaba ɗaya da ke cikin wannan gari na Sokoto. To a shirin da ya gabata, a satin da ya gabata, mun ɗauko magana akan gona ta Fadak ta Nana Fatima, wadda su waɗannan makiya sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke cewa manzon Allah ya baiwa Nana Fatima wannan gona, kuma Sayyidina Abubakar Siddiq ya zo ya ƙwace wannan gona, wanda Hanna na Fatima ta yi fushi kamar yadda suke hakaitowa suke faɗa, ta je ta same shi a kasuwa ta farfaɗa masa maganganu. To muna cikin wannan magana lokaci ya ƙure mana. To malam, daga cikin abin da suke faɗa kafin mu shiga, a madadina da masu kallon mu, ina malam barka da zuwa wannan shiri mai albarka. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, a cikin abin da suke faɗa a ƙarƙashin wannan suna cewa wannan gona da Sayyidina Abubakar ya hana na Fatima ya fusata ta, kuma fusata ta fusata manzan Allah ne, da haka kuma fusata manzan Allah fusata Allah maɗaukakin sarki ne. Don haka dai Sayyidina Abubakar ya faɗa cikin wani garari babba da wannan abin da yi. To malam, me malam zai ce akan
Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man ala ba'd. A jama'a da ke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maganar gonan Fadak, a satin da ya gabata mun yi bayanin cewa gona ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda da ana raba gadon annabawa da an raba ta, kuma da ba Fatima kaɗai za a ba ba, za a bata rabin gona, sauran rabin za a kasa shi kashi huɗu, a ɗauki kashi ɗaya a bawa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sauran kashi uku Abbas ya ɗauka. Amma ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnul anbiya la nurath ma taraknahu sadaqa. Mu annabawa ba a gadon mu, duk abin da muka bari sadaka ne. To wannan hadisi idan ba su yarda da shi ba, akwai wanda ya zo a littafansu.
A cikin littafan su kansu in Shi'a.
Ya zo a Biharul Anwar. Khumaini ma ya ɗauko shi a ɗaya daga cikin littattafansa, yana kafa hujja da shi akan wilayatul faqih. Kuma wannan Alƙummi a cikin Ilalu Shara'i shi ma ya kawo shi. Wannan hadisi ne na Abu Darda wanda muna da shi a cikin Sahih Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗin falalar ilimi da darajarsa. Yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, wa innal alima wa innal mala'ikata latadau ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna. Har yazo cewa wa inna ma fi samawati wa ma fil ardi yastaghfiruna li talibil ilm. Har yazo cewa innal ulama warathatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu al-ilma faman akhadha bihi akhadha bi hazzin wafir.
Na'am.
To gaban nan ta ƙarshe ita ce hujja. Kuma ga ta a littafan Shi'a, har Khumaini ma yana hujja da ita cewa Annabi ya ce wa innal anbiya'a lam yuwarithu dinaran wala dirhaman. Malamai magadan annabawa ne, annabawa ba su barin gadon kuɗi.
Su bar gadon kuɗi
ba su barin gadon kuɗi, wa inna ma warathul ilm.
Don da su zo tara duniya ba. Wani annabi ne ya kuɗi?
Babu.
Duk a annabawa ba wanda aka yi sifaitawa da sarauta da neman banda Annabi Sulaiman. Annabi Dawud, afwan. Annabi Dawud.
Da Annabi Suleiman ne.
Eh, da Annabi Sulaiman haka ne, da Annabi Sulaiman. Su biyun ne ba shakka. Da kuma sai Allah ta'ala ya sa ɗan ya gaji uban. Amma game ga kuɗi?
Ga annabta ne da
Ga annabta ne. Ga annabta ne. Domin ai Annabi Dawud abinda aka ce yana da mata 100. Wannan shi abinda tarihi ya rubuta, yana da kuyangi, sadaka, bayi mata 300. To kaga in gado ne baiwa a ce in gadon kuɗi ne.
Ba za a ce mutum ɗaya ba.
Amma da annabtar da ilimin da sarauta duk sai suka dawo Ai to wannan gara ma da bakana, domin suna hujja da wannan ayar cewa ai an ce wa warita Sulaimanu Dawud.
Gurin Dawud. Alayhi salam.
Sulaiman ya gaji babansa Dawud. Don me ita Fatima ba za ta gaji manzon Allah ba?
Kwarai ko suna faɗa cikin dalilansu.
To sai ta zama annabi tun da haka ne.
Ita zama annabiya.
Eh, ƙwarai da gaske, domin gado annabta ake. So alhasil cewa Sayyidina Abubakar ya fusata ta, Sayyidina Abubakar umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi. Ita na Fatima bata san da wannan ilimin ba, cewa ba a gano annaba, domin bata ji shiga mahaifinta ba. Kuma ba dole ne duk abin da mahaifinta ke faɗa sai ta jiya ba. Wasu abubuwan ma tana karama aka yi su.
Gaskiya ne.
Wasu abubuwan tana gida inda iyayenta aka yi su. Wasu abubuwan tana ɗakin mijinta aka yi su. Bai yiwu a ce duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sai ta sani. Amma tunda Abubakar ya faɗa, Abbas ya faɗa, wasu daga cikin matan manzon Allah sun faɗa, wasu ma sahabbai daban su ma sun faɗa. To aina na Fatima ba ta da damar ta yi jayayya da abin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma iyaka a ce ta yi ijtihadi. Ta ce ita diyar manzo Allah ce, manzo Allah ya cika a bata gadonta. To shi ko Sayyidina Abubakar nassi yake da shi.
Da haka in nassi ya zo ba magana Ba kamar yadda wani yake cewa me yasa ba za a ɗauki mazhabin na Fatima zan mazhabi ne da ke nuna cewa ƴaƴan annaba na gado, shi ma ɗauke shi tunda
In nassi ya zo ba a magana ijtihadi. Sai a bar maganar manzo Allah a kama ijtihadin na Fatima. Kaga ba zai yi ba. So abinda muke son mu ce, ba dole ne sai an yi daidai da ita ga inda take da kuskure ba. Idan ma a kaddara an saba mata inda ita ba daidai take ba, sai ta yi fushi, fushinta ba zai tasiri ba. Domin ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba koyaushe ne yake yin daidai da abin take so ba. Dukkan mu mun san cewa lokacin da aikin gida ya mata yawa, ta zo har gida ta sami na Aisha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya nan. Ta ce mata idan babana ya zo, ki gaya mashi ina so cikin bayi da ake samu ya taimaka min da bawa namiji guda ƙarami ko da baiwa mace guda domin in samu ya tanyo na hidima. Manzo Allah sallallahu alaihi da ya zo na Aisha ta isar da sako, ya tashi ya zo ya tarar da ita har inda mijinta Ali. Ya ce musu in ba ku abin da ya fi wanda kuka nema, idan za ku kwanta bacci ku ce subhanallah 33, ku ce alhamdulillah 33, ku ce Allahu akbar 33, wannan ya fi abin da kuka nema. Ashe gashi ta nemi wani abu, annabi ya bata wani abu.
Ba wanda ta nema
ba wanda ta nema ba. Sannan akwai lokacin da matan manzo Allah sallallahu alaihi suka yi mitin, suka haɗe kai akan Nana Aisha. Ba don manzo Allah ya zalunce su ba, ba don Nana Aisha ta zalunce su ba. Domin mutane sun lura da irin ƙaunar da yake mana na Aisha, sai suna dabara. In za a kawo masa kyauta sai a bari sai ran da yake wani Aisha sai a kawo. Sai mata suka yi mitin suka ce ya kamata mu kwato haƙƙinmu, mutane su daina mana irin wannan rainin hankali. Sai suka gayyato na Fatima suka ce ke ce yar gaban goshin manzon Allah, ki je ki sanar da shi ga korafin mu, ki ce masa mutane ba su kawo kyauta sai sun san kana ɗaki na Aisha. Muna so ka yi huɗu ba ka ce ma mutane duk inda kake a kawo maka kyauta. Lokacin da Nana Fatima ta zo ta faɗa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga korafin da matanka suke, ka san abin da ya ce mata?
manzon Allah
Ce ai bunayya, alasti tuhibbina ma uhibbu? Ce ke yata, ashe ba abin da nake so shi kike so ba? Ta ce bala, shi nake so. Sai ce fa ahibbi hadhihi, to wannan ki kaunace ta. Hadisi yana cikin Sahih Muslim.
Ma'ana ta sona na Aisha.
Ta sona na Aisha. Kuma kar ta sake shiga cikin maganar da za a yi domin a rage mata kima ko a ci mutuncinta.
Allahu akbar.
Kaga ta zo da wani abu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mata da wani Da haka wai a ce an fusata ta, wannan ya fusata manzon Allah, wannan ya fusata Allah, wannan ya sa mutum ya zama dan wuta, wannan falsafa ce.
Da wani abu.
Idan fusata ta laifi ne, wane ne fara fusata ta? Hadisi ya zo a cikin Biharul Anwar, Littafin yan Shi'a, mujalladi na 43, shafi na 42.
littafin yan Shi'a.
Kummi a cikin Ilalu Shara'i ya kawo wannan hadisi a shafi na 185 zuwa na 186, cewa Sayyidina Ali yayi niyyar ya auri diyar, labari ya yaɗu cewa zai auri diyar Abu Jahali.
Nana Fatima ta yi bakin ciki, tana ganin ya in za a mata kishiya, ya za a ce ɗiyar sarkin kafirai za a ɗauko, wanda ya fi kowa kafirci a duniya.
Gaskiya ne.
Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma hadha fir'aunu hadhihi al-umma, shine fir'aunan wannan al'umma, sana ce ɗiyarsa za a yi kishiya da ɗiyar manzo Allah. Ran ta ɓaci, sai ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama.
To a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Fatimata bid'atun minni yuribuni ma rabaha. A wata ruwaya, man aghdabaha faqad aghdabani. Yace Fatima tsoka ce daga cikin jikina, haka kuma dan kowa tsoka ne daga cikin jikinsa. Don haka ita ta samu wannan matsayi da daraja. Yace duk abin da ke taɓa ranta yana taɓa raina, duk abin da yake fusata ta yana fusata ne. Har ya kai ga cewa wallahi ba a haɗa ɗiyar manzon Allah da ɗiyar arni, sai dai in Ali yana son ya sake ta ya je ya auro ɗiyar kafiri. Sai da na Ali da ya ji wannan, yana da wani zaɓi?
Bai da wani zaɓi.
Sai ya fasa. To daman abin da zai fusata ta shine a auro ɗin, kuma bai auren ba. Ta amma misali a kaddara cewa fusata ta laifi ne, wannan damuwar zai har ta zo wurin manzon Allah ta kawo ƙara, sai mu ce shikenan Ali ya fusata ta? Sai mu ce Ali ya shiga cikin fushin manzon Allah, don haka ya shiga cikin fushin Allah? Wannan magana fa akan mijinta aka yi ta, amma sun juya ta sun dawo da ita Kan Sayyidina Abubakar.
kan Sayyidina Abubakar.
Sayyidina Abubakar da yake so ya zartar da hukuncin Allah akai. Duk da haka Imam al-Baihaqi ya ruwaito cewa don ta yi ciwon ajali, duka duka fa wata 3 zuwa 6 ne ta bayan rasu, bayan cikawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yi ciwon ajali, kuma matar Sayyidina Abubakar ce ta yi jinyarta.
Ta je ta yi jinyarta a gida.
Ita ta nemi Asma'u bintu Umais, matar Sayyidina Abubakar, ta zo ta yi jinyarta. Ita ta yi jinyarta kuma ita mata wanka.
Kaga kenan da ta fusata ba za ma ta nemi wani abu daga ɓangaren gidan Sayyidina Abubakar ba.
Duk da haka Imam al-Baihaqi ya ruwaito cewa a cikin Sunan Kubra cewa Sayyidina Abubakar ya je ya kira Ali, ya ce yana so ya je ya gaida matarsa kuma ya roƙe ta afuwa, don ya ga kamar bata ji daɗin maganan gado da aka yi ba. Ya ce Ali ya yi masa izini sun shigo, kuma ya neme ta gafara, ta ce la tasriba alaik, ba komai a kanka.
ba komai
Wannan yana nuna ko dai da ba ta yi fushi ba, kuma ko da ta yi fushin to ta sauko.
Ta sauko.
To kaga tana da gatancin na yan fusatar da ita a saukar da ita. Amma ba a cewa a saba umarnin manzon Allah saboda ita ta fahimta ko na ta ijtihadi.
Gaskiya ne. To akramakallah, ba tsaya a nan ba dai. Har akan ita dai kadiyar Fadak ɗin nan, domin gaskiya sun faɗa abubuwa da yawa akan ta.
Haka ne.
Sukan ce ai ita Nana Fatima ta kawo shaida, Sayyidina Ali ya ba da shaida akan an bata wannan gonar. Haka nan Ummu Aiman ta ba da shaida an bata wannan gona, amma Sayyidina Abubakar bai karɓa ba. Duk da ma Ummu Aiman ɗin ya aljanna ce, amma ya ki karɓar shaidar ta. To akramakallah, wannan
To waye ce duk dan aljanna ana karɓar shaidarsa? Ai shaida ana karɓar ta ne ga mutumin da an tabbata ya san abin da aka yi kuma bai yi kure ba. Dan aljanna bai kure.
Yana kuskure.
Yanzu ba dai dubu aje wannan. Kafin mu zo ga maganar cewa Ummu Aiman ta yi shaida. Shin gonar gado ne ko kyauta ce? Gado na buƙatar shaida?
Gado ba buƙatar shaida.
Ba buƙatar. To yanzu su faɗa mana, shin gado ne aka hana ta ko kyauta ce?
Tunda suna kama maganar shaida, in gado ne ba buƙatar shaida.
In suka ce kyauta ce, ya aka yi manzo Allah ya keɓe ta ita kaɗai Ya ba ta kyauta a lokacin da aka samu gonar Fadak.
ya ba ta kyauta?
Zainab tana raye, Ruqayya tana raye, ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai shekara ta 8 ne Ruqayya ta rasu, ta 9 sannan ita Zainab ta rasu. To ya za a ce an ba ta gona ita kaɗai ba a ba saura ba? Kuma manzo Allah ya ɗauki gonar da idan misali a kaddar gado su ake, matan shi ba su da rabo, sai ɗauka ya ba yarsa ita kaɗai.
Suna da rabo mata.
Ina masu yi masa hidima? Dan me da bai musu wasici ba? Ina Abbas babansa? Ina shi Ali? Ina jikokinsa Hassan da Hussein? To sai a ce ita kaɗai aka yi ma kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inni la ashhadu ala jaurin. Yaushe faɗi wannan? Lokacin da
An-Nu'man.
wani bawan Allah ana ce mashi, ya sunan shi?
Nu'man ko?
Nu'man, ya Nu'man ibn Bashir. Ya zo ya ce ma manzon Allah, ga gona na ba ɗana Bashir kai shaida. Manzon Allah ya ce shi kaɗai gare ka? Ya ce a'a. Ya ce to duk sauran ɗiyan ka ba su? Ya ce to fa inni la ashhadu ala jawrin. A wata ruwaya ashhadu alaiha gai dai ka neme ne maka shaida, ni ba na shaidan zalunci. To yanzu kenan suna tuhumar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa yayi zalunci, ya keɓe Fatima ita kaɗai da gona?
Ya ba sauran 'ya'yan shi ba.
Ina maganin ta ce a zo a bata gado? Idan kyauta ce aka bata, bata bukatan ta zo wurin Abubakar ya bata, don daman tana hannunta. In bata riga ta karɓa ba, ga ka'idan shari'a duk wanda ya baka kyauta baka karɓa ba ya mutu, kyauta ta tashi.
Ba ta tashi. Gaskiya ne.
Kaga ba hujja ba ne wannan.
Banda wannan, ya kamata mu sani cewa su fa aƙidan Shi'a a nan fa tun kada warwara ne suke, tanakudi ne suke Eh, domin a aƙidan su mace ba ta gadon gona, ba ta gadon fili.
akan wannan magana. Aƙidar su mace ba ta da gado cikin gona da fili.
ba ta Ba ta gadon fili. A cikin Alkafi na Kulaini da Tahzibul Ahkam na Tusi da Al-Intisar na Amili, duk wannan littattafan su ne, da Biharul Anwar ma mujalladi na 101.
duk littattafan su ne wannan.
Abu Ja'far alaihi salam, Abu Ja'far, abinda suka ce ya ce an-nisa'u la yarithna min al-ardi wala min al-aqari shay'an.
Shi Abu Ja'far ɗin waye shi?
Abu Ja'far ɗaya a'imma, Shine limami na biyar na Shi'a.
imam ne daga cikin a'imman su.
Wai ya ce mata ba su gado a cikin ƙasa, ba sa gado a gidaje. To ya aka yi ita ta yi gadon gona? Kaga duk wannan ya nuna cewa tunka da warwara ce suke yi a wannan lamari.
Tufka da warwara ne, ƙwarai kuwa. To akramakallah, me hikimar cewa ba a gadon annabawa?
Ba a gadon annabawa domin annabawa ba duniya suka zo su asasa ba. Allah ta'ala na so ya kawar da shubha gaba ɗaya daga jama'a cewa sun zo ne su tara wata duniya don su ba yansu, domin wannan shine ɗabi'an masu mulki, shine ɗabi'an mawadata, suna so su tara su bar ma ɗiya gado. Su ko annabawa ilimi suke gadarwa, annabta suke gadarwa. Shi yasa Annabi Zakariya yake cewa habli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Kaga ba kuɗi zai gado daga ali Yaqub.
Eh, annabta zai gado.
Annabta. Abin kunya ne ma a ce wai annabi ya ga yana tsoron ya mutu bai da wanda zai gadi kuɗinsa. Wai kuɗi ni annaba ke da kuɗi? Maganar sarauta ake yi. Fa habli min ladunka waliyan yarithuni min. Don haka da Allah ya bashi Annabi Yahaya, sai ya bashi annabin Allah, ya sa mashi suna lam naj'al lahu min qablu samiyya. Ba a taɓa sa suna, ba a taɓa sa wani suna Yahaya ba in ba a wannan rana, in ba ga shi Annabi Yahaya alaihi salatu
To akramakallah, mun ji dai wannan. To ita wannan gona ta Fadak, bayan Sayyidina Abubakar ya wuce, wanda suka biyo bayan ya gonar hakikanin ta ya kasance, me makomar gonar?
Gona a lokacin da Abubakar yana raye, mafi yawan malamai sun ce ya ba da ita ne ga Aliyu da Abbas.
Su suke amfanuwa da?
Ba amfanuwa ba, juya ta dai, suna sarrafa amfanin gonar da aka samu yadda manzo Allah yake da shi haka suke.
Ma'ana su suke kula da ita.
Su suke kula da ita.
Yawwa.
Wasu suka ce a'a, shi ya kula da ita a wannan lokaci, kasan shi bai tsawon rai ba bayan manzo Allah, shekara 2.5. Umar ne ya ɗauke ta ya ba wa Abbas da Ali. To tun a wannan lokaci tana hannunsu. Bayan su Alhassan ya kula da ita, bayan su Hussein ya kula da ita, bayan su Ali ibn Hussein Zainul Abidin ya kula da ita, bayan su Al-Hussein ibn Al-Hassan, sannan ta faɗo ga Zaid ibn Al-Hussein, sannan Abdullah ibn Al-Hussein, sannan ta dawo gidan Banu Abbas. Duk waɗannan ba mallakar ta suka yi ba.
Kuma ba wanda ya ce bari a ba fa na Fatima ko 'ya'yanta.
Ba wanda ya ce a ba na Fatima ko a ba 'ya'yanta ko zuri'anta.
Eh, in maganar cewa Sayyidina Abubakar hana waye Da su ce to a maida mata hakikanin gaskiyarta.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Akwai labarin wani wanda ya zo gurin sarki. Ina jin wane ne a cikin sarakunan kuwa yana koken ba a bashi wannan As-Saffah ne, Abul Abbas As-Saffah Al-Abbasi.
Cikin Bani
Yana cikin zuri'an Nana Fatima. Sai ya ce masa, ina so ka mana adalci. Yana huɗu bakan mimbari.
Shi wancan dan zuriya na Fatima ya zo ya samu wannan khalifa ya ce musu adalci.
Yan Shi'a sun ruɗa shi, sun ingiza shi. Yana huɗu bai dakatar da shi, ya ce ina so ka mana adalci. Ya ce akan me? Ya ce gadon kakanmu. Wace ce? Ya ce na Fatima. Ya ce a'a, wa ya hana ta gadon? Sai ce Abubakar. Sai ce to kuma ya ci gaba da zaluntar ta, ya hana ta gadon ta har ya mutu bai bata ba? Ya ce eh. Ya ce to sai wa ya karɓi mulki bayansa? Ya ce sai Umar. Ya ce shi ma bai bata ba? Ya ce eh. Kuma har ya mutu bai bata ba?
Ko bai baku ba?
Ya ce eh. Ya ce sai wa ya karɓa? Ya ce sai Usman. Ya ce shi ma ya ci gaba da zaluntar ta har ya mutu bai bata ba? Ya ce sai wa ya karɓa bayansa? Sai aka kawai yana neman hanyar gudu.
Sai shiru. Eh, saboda zai ce Aliyu.
Yanzu zalunci ya dawo kan Ali kenan. Ai kaga kenan duk khalifofin da suka zo baya, me yasa ba su canza abin da Abubakar ba, inda Abubakar kuskure ne? Sai Abubakar bisa nassi yake, ba kuskure yayi ba, ba kuma wato ainihin saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka sawa'un gonar Fadak kyauta ce ko gado ce ko mecece, Abubakar ya tsaya aikin da Allah ta'ala ya sa shi.
Mu gaba ɗaya ban ma yadda da maganin ce an ba ta ita kyauta ba. Balle maganin wai Ali ya yi shaida, Ummu Aiman ta yi shaida. Ali da Ummu Aiman duk yan aljanna ne, mun yarda.
Ba ja.
Amma ai shi ma Abubakar ɗin aljanna ne.
Gaskiya.
Kun manta? Dukkan su yan aljanna ne. In ka ce bai karɓi shaidar ta ba tana yar aljanna, ai shi ma dan aljanna ne. Yadda manzon Allah ya ce ma Ummu Aiman yar aljanna, ya ce ma Abubakar dan aljanna.
Sannan wasu ma wanda suka rawaito ruwaya ba a gadan su ma akwai yan aljanna a ciki.
Kuma akwai yan aljanna a cikin su. So kaga cewa wai mutum an ce dan aljanna da dole a karɓi shaidar sannu, doka tana da ka'ida. Idan an ce za a yi shaida, za a nemi wanda zai yi ta. Duk abin da ya danganci dukiya, mace ba ta shaida a ciki. Abin da ya danganci jini, mace ba ta shaida a ciki. Sannan miji baya yi wa matarsa shaida don ta amshi haƙƙi. Mace ba ta yi mijinta shaida don ya karɓi haƙƙi. Ɗa baya yi wa uba shaida. Wannan abubuwa ne da shari'a ta to a kaddara ma hakan ta faru, Ali ya zo ce, eh, ni ina shaida manzo Allah ya bata. Abubakar zai ce, to ka je ka kawo ni shaida, domin ka san ga shari'ar da manzo Allah ya shata Miji bai shaida ga matarsa.
Ba za ka karɓi shaidar ka ba. Gaskiya ne.
Kuma wannan ya taɓa faruwa zamanin khalifancin shi Sayyidina Ali, lokacin da yana tafi akan doki su kwane rigarsa ta faɗi, Bai ya ɗauka. Sayyidina Ali ya ga riga ga Bai ya ce, bani abita. Yana sarkin musulmi.
A lokacin shine khalifa.
Eh, ya ce ina ta zama taka? Rikici ya haɗa su har wurin Shuraih, alƙalin da Sayyidina Ali ya naɗa. Sarki musulmi ce, kamun adalci tsakanina da wannan. Ya ce menene? Ce riga ta yi tsinta ya ɗauka. Yahudi ya ce shi san wannan rigarsa ce. Ya ce, to kai da ke da'awar taka ce, ba ta hannunka. Shari'a kai ta ce ka kawo hujja. Sai ya kawo Hassan da Hussein, ya ce ‘'ya'yansa ga sunan sun san tasa ce. Ya ce da ‘'ya'yanka ba su yi maka shaida. ‘'Ya'yanka ga dokar shari'a ba su maka shaida.
Sai dai ka nemo
Ka ku Hassan da Hussein ‘yan aljanna ne. Amma ba su shaida abinda za a ba wa babansu. Don me? Don doka in Allah ya ta kowa take shafa.
Gaskiya ne.
Ba wai wasu ɗaiɗaiku ba 'yan to sauran mutane da 'yan wuta ne. Ai ba don wai mutane ba sa 'yan aljanna, a'a, don shari'a tana so ya zan abu yana da tsari. Ƙarshe a dalilin an bar ma wannan Bayahudin ya dawo ya musulunta, saboda ya lura wato babu addinin gaskiya irin musulunci. Ya ce ni gani talaka ba dan ba kan addinin su ba, amma gwamnatin su ta rinja da ni akan sarkin musulmi.
Saboda gashi da khalifa.
Wannan adalcin ya kai inda ya kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So addinin musulunci ba wai addini na zaɓi sun ka ba, ba na shaci faɗi ba. Don haka ba wai shaidar ita Ummu Aiman. Ummu Aiman ita ce mahaifiyar Usama bin Zaid, kuma ita ce wadda ta riƙi ita tana cikin da suka yi renon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tana cikin manyan muhajirai, kuma lalle ba shakka muna sa ran 'yan aljanna ce. Amma busharan ma ta Ummu Aiman bata tabbata ba a ingantaccen hadisi take ba.
Sai dai a
Ma bushara Abubakar ingantacciya ce.
Sai dai cikin umumi kenan.
Sai dai cikin umumi, tunda ai duk Allah ya ce radiyallahu anhu kuma muhajirai Allah kaɗai san iyakar rabon, amma ita a ce a hadisi an keɓance ta an ce 'yar aljanna ce, ga bakin shi'a muka ji wannan. Don haka mu tun da babu shi a littattafan mu ba mu yadda ba, saboda su ba amintattu ba ne, maƙaryata ne.
To akramakallah, sana cewa ita na Fatima fushi ta yi ma. Ta ce ta yi wasici in ta bar duniya ta mutu a rufe ta da daddare, kuma kada a faɗa ma Sayyidina Abubakar.
To ai wannan ya ci karo da ce da abin da muka faɗa ɗazu cewa matar Abubakar ta yi jinyarta. Matar Abubakar za ta baro gidansa ta zo inda take ta yi jinya, kuma sannan ta yi wasici. To a wata faɗa ma wasicin cewa in ta mutu kar ya mata sallah?
Kuma wasici akan faɗa mai jinya ne.
Mai jinya ake faɗa ma wasici. To kuma yanzu mu kaddara misali Nana Fatima ta yi fushi ta ce kar Abubakar ya mata sallah. To sai na Abubakar zai cutu da wannan?
Ba zai cutu ba. Ba zai cutu ba.
Sallah me ma'ananta?
Addu'a.
Addu'a ce ko? To idan wanda ma ba na ƙwarai ba in ya maka addu'a me matsala? In bata amfane ka ba za ta cuce ka ba.
Ba za ta cutar da kai ba.
Mutum nawa ke zuwa su yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, su yi mashi sallama, da na ƙwarai da mugudu suna yi. In bai amfani manzo Allah ba zai cuce shi.
Ba zai cutar da shi ba.
Sannan kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa, to wannan maganar da ta inganta ga Nana Fatima, mu ɗauke ta zunubin da ta yi Allah ya yafe, ya fi dacewa bisa ga mu ɗauke ta wani aiki na lada da ta yi. Dan ba aikin lada ba ne kace karwa ne min sallah. Yanzu misali a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu munafikai?
Akwai.
Babu mutanen da kirkin su bai isa a ce to Annabi ya taɓa wasici cewa in ya mutu kar wani ya masa sallah?
A'a.
So kaga shirme ne ma a ce wai ta ce kar a mata sallah, kar Abubakar ya mata sallah, an rufe ta da daddare. Ƙarya ne. Da rana ƙarar aka rufe ta, kuma khalifan manzon Allah Abubakar shi ya mata sallah, Ali yana mamu.
Shi ya mata sallah.
Shi ya mata sallah.
Sayyidina Abubakar.
Tabbas. Haka wannan
To ya magana da suke cewa kabarin ta ma ba sai inda yake ba, an ɓoye shi dan kada a bar shi a fili Makiya su tone shi ko wani abu makamancin.
Ai wata hikima ce ta Ubangiji, ba na Fatima ba. Duk a cikin annabawa ba wanda aka san kabarinsa ya kina in banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk a cikin sahabban annabi ba wanda aka san kabarinsa ya kina in banda Abubakar da Umar, su da aka kusa da shi, kwance tare da shi. To ina kabarin na Aisha?
Sai dai hasashe kurin.
Ina kabarin na Ummu Salama?
Sai dai hasashe.
Ina kabarin na Zainab wadda ita ce ta fara cikawa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina kabarin na Sauda?
Kenan yanzu mutum je Baqi'a ba zai iya ayyana waɗannan kabarka ba.
Ba za ka iya ba. Duk wanda ya ce maka ga kabarin wani a Baqi'a, wallahi shaci faɗi.
Irin wanda muke gani su ce nan kabarin Sayyidina Usman, nan na wane, duk kame kame ne.
Babu ta. Duk ba gaskiya ba ne. Sama da shekaru 800 malamai sun faɗa cewa ba yaƙini ba inda aka tabbata.
Sai dai kurin mun san dai suna gurin.
Duk da Uhud baka ciya ga kabarin Hamza, baka ciya ga na Ammar, baka ciya ga na Abdullahi ibn Haram. Duk dai ga sunan kwance.
Kuma akwai hikima ta shari'a wajen ɓoye waɗannan.
Hikima ce babba, saboda Ubangiji so yake in ka zo ka game su gaba ɗaya ka masu addu'a. Ba sai ka zo ka gurfana gaban wani ba. Tunda wurin kabari ga shari'a ba wai roƙon mai kabarin ake ba. Roƙa masa ake yi.
Addu'a ke mai. Eh.
Shi ke buƙatar addu'a ka a nan, ba kai ke buƙatar sa ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun yarhamu Allahu almustaqdimina minna wa minkum wal mustaakhirin antum lana salafun wa nahnu ala athar nas'alu Allah lana wa lakum al-afiya. Amma in ka zo wurin kaburbura, musamman kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ji mutane suna ta shirme.
Har da gaisuwa ma da ake kaiwa.
Malam, wallahi ba wai gaisuwa zuwa ba, takarda na tsinci takarda daga Morocco, wata ta rubuto zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiƙa.
An kawo masa.
Eh, an kawo an jefa, ni na tsince ta, ni kada ni guri na ta faɗo. A zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, mijina yana da matsala kaza, ɗana yana da matsala kaza, manzon Allah ka yi min kaza, ka yi min kaza. Kaga wannan shirme ne.
Kenan waɗannan da yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara kuma da sannan da ƙoƙarin hukuma wajen wanda mutum ya zo zai wani abu sukan mai ishara, shi kansa wani nau'i ne na kiyaye kabarin.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai masu da'awa ne, amru bil ma'ruf ne suke, wani nau'i ne na kiyaye wannan kabarin, babu shakka.
To
Kabari ne na kiyaye wannan.
akramakallah, ba tsaya nan ba dai. Shi ma Sayyidina Umar ba ƙyale suka yi ba waɗannan mutane ɗin. Wancan mun ɗan taɓa abin da ya shafi Sayyidina Abubakar.
Eh.
To suna cewa Sayyidina Umar ma ai bai, duk da lokaci dai ya gabato, amma dai sukan ce shi kansa khalifancin Sayyidina Abubakar ɗin da ya zo yi waɗannan abubuwa ga Nana Fatima, dama Sayyidina Umar ya ce sharri ne. Ya ce wani abu ne dai kurin da ya zo kanat falta waqallahu sharraha. Shiga irin wannan maganganu haka.
Ba wai abin da yake magana ya zo ba shakka, inna abin nan, inna khilafata siddiqi kanat faltatan waqa Allahu sharraha. Wato wani abu ne da ya zo a afke babu shiri, Allah ya sa bai haifar da wani sharri ba.
Ba kamar yadda su suke ɗauka ba.
Ai abin da ya ce walaysa fikum man tuqta'u al-a'naqu ilayhi duna Abi Bakar.
A cikon magana shi kenan.
Cikon maganar kenan.
Eh.
Ai ba wanda ake mai irin wannan a ci nasara in ba Abubakar ba. Abin da ya faru, ana wurin aikin haji ne, sai da Umar ya ji labarin cewa wasu na cewa idan khalifa ya cika, ni zan je kai kawai in yi mawa ne mubaya'a, tunda ai haka aka yi ta Abubakar ta tabbata.
Eh to.
Sai ce to in ba Abubakar ba za a yi ma haka ta tabbata?
Okay, da haka ba.
Shi ne wanda in an faɗa kowa bai jayayya. Ya ce amma duk wanda zai zo ya ce ya yi ma wani mubaya'a ba tare da sanin jama'a ba, ai kawai zai sa a gutsire wayansa ne.
Da haka dai wannan magana ba kamar yadda su suke ɗauka cewa Sayyidina Umar yana sukan khilafancin Sayyidina, yana nuna cewa ma ƙarfin yarda da Sayyidina Abubakar ya sanya ba wata musiba da ta faru ko wani abu.
Zai ja ma kansa fitina ne. A ko alama. Ai abin da ya faru shine bayan cikawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ansar su ne suka fara mitin. Mutanen Madina kenan, suna ganin yanzu su ne ya kamata su naɗa wanda zai gaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga shugabanci. Sai da Abubakar ya ji wannan labari ya fito, sai ya gamu da Abu Ubaida da Umar. Sai ce ku zo mu tafi. Ina za mu je? Ce ga Ansar can suna so su yi abin da zai kawo fitina. Domin mulkin nan in aka danka shi hannun Ansar, to lalle akasarin Larabawa ba za su miƙa wuya ba.
Da wala ana nuna mana lokaci.
Eh, lokaci ya yi ko?
Ana nuna mana lokaci ya gangaro ga kuma wala.
To babu komai, ai sai mu ɗora wannan magana a sati mai zuwa Allah ya so.
To in Allah ya kai mu, masu kallon mu, za mu ɗora insha Allahu ta'ala a mako mai zuwa akan wannan magana ɗin, musamman abin da malam ya ɗauko korowa na asalin maganar Sayyidina Umar da kuma abin da yake nufi da ita. Don haka sai in ce Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu mako mai zuwa, kuma muna wa malam addu'a ta alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.